Daga yau duk wanda ya ce ƙur'ani maganar Allah ne ya zama kafiri. Sai dai a ce ƙur'ani ma'anar maganar Allah ce. Me suke nufi? Misali, yanzu shugaban ƙasa Obasanjo in ya tashi yin jawabi nationwide da Turanci zai yi. In ka kama Rediyo Najeriya na Kaduna, sai ka ji wannan jawabin an fassara shi da Hausa. In ka kama Rediyo Najeriya na Enugu, sai ka ji wannan jawabin an fassara shi da Inyamuranci. In ka kama Rediyo Najeriya Ibadan, sai ka ji wannan jawabin an fassara shi da Yarabanci. Yanzu Hausar da muka ji a nan Kaduna da Yarabancin da aka ji a Ibadan da Inyamurancin da aka ji a Enugu, haka Obasanjo ya yi? A'a, amma an ba da meaning, ma'anar abin da ya faɗa ko? Sai suka ce to in kana karanta "Inna a'tainakal kautsar", ba wai haka Allah ya faɗa ba, a'a, an fassara maganar Allah ne. Suka ce don haka Ƙur'ani ba magana Allah ba ne. To duk wanda ya faɗa a lokacin sai su ce ya zama kafiri, sai a danne shi a yanka shi. To Imamu Ahmad bin Hanbali sai aka zo aka ce to ana tuhumar ka, kai ma ka yadda Qur'ani magana Allah ne? Ya ce eh. Imamu Shafi'i, kai ma ka yadda Qur'ani magana Allah ne? Ya ce eh. Aka kama su, aka je aka lakaɗa musu duka, aka jefa su gidan kurkuku. Bayan shekara da shekaru sai aka ce a fito da su a yi muƙabala da su. Aka fito da